محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa da wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Alhamis, uku kenan ko? Na'am, 3 ga watan Dhulqa'da a shekara ta 1446 na lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine ina jin 1 ga watan biyar ko? Na'am, 1 ga watan biyar a shekara ta 2025 a lissafin miladiyya. Wannan zai zama darasinmu na 204? Yawwa. Darasinmu na 204 a karatun da muke a littafi mai albarka, littafin matanin risala, ar-risala ta Malam Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Muna babul alhajj. Makon da ya gabata ba mu yi karatu ba ko saboda ɗauke wuta. Yau za mu tashi inda ya ce wa yu'maru an yaghtasila inda al-ihram. Haka ne? Yawwa. Wa yu'maru an yaghtasila inda al-ihram. Ana umartarsa. Yana daga cikin abin da ya zo ga mai ihrami, tunda dama ya ɗauko mana zancen wa yuhrimul alhajju wal mu'tamiru bi ithri salati faridatin aw nafilatin, bi ithri salati faridatin aw nafilatin. Na'am. Yaqulu labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mutum zai mai niyyar aikin haji ko umara zai yi niyya a bayan sallah ko ta farilla ko ta nafila. In ya gama ta sai fara labbaik Allahumma labbaik. Mun yi magana kuma cewa kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ya fara talbiyarsa ne bayan ya hau taguwarsa, ma'ana ya fito ya gama sallar ya koma ya hau abin hawansa. Yanzu kamar da muka ambata akwai masallaci a wurin, mutum ya shiga, musamman tunda muna zancen miƙatin in daga Zulhulaifa kake, ma'ana ka fara zango a Madina, lokacin kuma da zaka tafi Makka, kaga zaka ɗauki niyyarka daga miƙatin mutanen Madina shine Zulhulaifa. To idan daga nan ne zaka yi sallah nafila raka'a biyu a wannan alwadi, kamar da ya zo a ingantaccen hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarnin, ko an bashi umarni, mala'ika ya same shi ya salla a wannan wadi, wannan kwari na Zulhulaifa. Da haka malamai suke ambata cewa idan dai daga nan ne to mutum zai yi wannan raka'a biyu, sai kuma ya koma kan abin hawansa, in mota ce, in abin hawa ne mai rai, ya hau ya fara talbiya, ya ƙudurta niyya kuma ya ci gaba da talbiya. Idan kuwa ba a wannan wurin ba ne, to ba lalle ya ce akwai wata sunna raka'a biyu ta shiga ihrami ba. An fahimta? Yawwa. In kuwa ya dace da lokacin sallar farilla, tunda akwai masallaci a wurin ya sallar farilla, shikenan sai ya ci gaba da ɗaukar niyyarsa da talbiya. To ya ce wa yanwi ma arada min hajjin aw umratin, ya niyya, ya ƙudurci niyyar abin da ya yi niyya, ko haji ne ko umara. To nan ne muka yi wancan darasi na ƙarshe insha Allah. Sai ce wa yu'maru an yaghtasila inda al-ihrami. To nan kun ga har ya zo ya shiga Ya yi zancen sallah da fara talbiya, sannan kuma ya dawo yana zancen wanka. To shi wankan ana yin sa ne kafin a yi wannan sallah, ko ta farillar ko ta nafila, a miƙati. An fahimta? Ba sai an yi niyyar an fara talbiyar za a zo kuma a yi wankan ba. Ana fahimta? Ya komo baya ne dai, ba a jere faɗi abin yadda ake aikata shi ba. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka, sannan sai ya yi sallah. Ana fahimta? Kuma wankan ya halatta, tunda dama abin da yake ya lazimci mutum shine yin niyyar a miƙati, niyyar tare da fara talbiya. To ba a yin su daga masauki, amma shi wankan idan mutum ya so daga masaukinsa ko hotel ɗinsa a Madina zai iya yin wankan. Namiji zai iya sa kayansa na ihrami, wannan kayan ihrami, yawwa, sai a taho da shi, sai ya zo miƙati nan Zulhulaifa. To in ya zo, in lokacin sallar farillan ne ya sallar farilla a wurin, in nafila ne zai yi a lokacin sai ya nafilar, to sai ya dawo abun hawansa, sai kuma ya fara talbiya. Ita niyyar da fara talbiya ita ce ba za a yi ba sai a miƙati. Ana fahimta? Babu haraj, ba matsala don mutum ya yi wankan tun daga masauki. Ana fahimta? Yawwa, wasu za ka ga suna damuwa, suna ga kamar aikinsu bai yi ba in suka yi wanka a cikin masaukinsu kafin su fito. Babu haraj a nan, tun da dama niyyar da talbiyar ita ce ba a yi sai a yi nan, sai a miƙati. Ai kuma mun sani dama yana cikin abin da kullum mun sha faɗarsa, ɗauko niyya saboda ganin falalar ko masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce zaka ɗauko niyyarka daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daga miƙaci ba. Ai mun san maganar al-Imam Maliku akan wannan ko? Yawwa, da wani mutum ya zo ya tambaye shi, ya ce me zai hana ya koma baya ya je daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga kabarinsa ya ɗauko ihrami. Shine Imam Maliku ya ce akhsha alaikal fitna, ina tsorace maka fitina. Mutumin ya ce akarmakallahu, wacce fitina? ‘Yan miloli ne ni na wahalar da kaina, na ƙara wa kaina, na koma baya in ɗauko niyya in zo kuma sai in wuce. Sai ya ce me zai hana ka shiga fitina bayan kuwa ka aikata aikin da kana sa ran ka samu lada a kansa, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama bai samu wannan ladan ba. Ma'ana shi ya san darajar masallacinsa, amma ya bar masallacin ya zo Zulhulaifa ya ɗauki niyya. Yanzu kai kuma sai ka fi shi san wannan alherin da yi irin yadda ya yi, sai ka koma baya ka ce saboda darajar masallacin ko saboda darajar kabarin bari ka ɗauko daga can. Ana fahimtar wannan ƙarin bayani na ne. Yawwa, to wannan ya nuna yana daga cikin abu mai hatsari mutum ya ƙirƙiri aslan ko shaklan, an gane, ko asalin wata ibada ko kuma tsarin yanayin yadda ake yin ta, ya ƙirƙire shi saɓanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Yana daga cikin babban abu a kun kowane musulmi, a kowace ibada kake yi, ka ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ka iyawa kuma ya fi ka sanin makamar wannan ibada. Kuma kar ka kuskura ka ji cewa in ka saba masa Allah zai baka lada. An gane? Allah baya son a saba wa manzansa a kowanne lamari. Shi yasa al-Imam Malik a lokacin sai ya karanto wannan mutumin, ya ce gashi kuwa Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum Fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗannan da suke saɓawa umarninsa, shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kiyaye, su ji tsoron kada wata fitina ta same su. Ashe saɓawa annabi ana samun me? Fitina ta haukan mutum, fitina a addini, fitina a jiki, a lafiya, fitina a hankali. Ba musifar da ta kai Allah ya fitine ka addini. Fitina addini, ko ka bar addinin, ko ka ƙirƙiri bid'a, ko ka ji kafi annabi iyawa, ko baka faɗa a zuciyarka ba. Yawwa, yin wani abu wanda shi bai umarni a kai ba, fitina ce ba ƙarama ba. Duk iliminka, duk haddarka, duk kusancin da kake ji kana da shi da Ubangiji, to ka tsaya ka bi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a yi ka kai matsayinsa. Allah ya kyauta mana. Haka shi yasa Imam Malik ya ba da wannan wa'azi. To amma nan yana magana ne akan mene? Akan ƙudurta niyyar da fara yin talbiya ɗin, kar a faro shi daga masauki, daga hotel. Amma yin wankan shi shiri ne na shiga niyyar, mutum zai iya yi. In kuma ya so, akwai banɗaki adadi mai yawa a wannan masallaci, in mutum ya zo ya shiga, kuma ana lokacin sanyi ana sa ruwan zafi. Ana fahimta? In ka ga dama ka zo wurin ka yi wankan, ka cire kayanka masu ɗinkakku kamar da malam zai gaya mana, ka sa kayanka waɗanda suke wanne wannan kayan ihrami guda biyu in namiji ne. Mata kuwa ba su da wani kaya na musamman, kowanne suka sa, duk da dai matan sun riga sun saba da sai sun sa fari. Amma ba umarni ne ya zo akan sai an sa fari ko sai an sa baƙi ba, duk wanda suka sa. Allah ta'ala ya taimake mu. To sai mutum ya fara wannan, ya ɗauki niyya ya fara talbiya kamar yadda malamin ambata mana a darasin da ya gabata. Sai ce qabla an yuhrima, wannan kafin ya ihrami zai yi wannan wankan. Wankan ana yin sa ne tunda na ta'abbudi ne, ko zai yi shi irin yadda yake wankan janaba. Ana fahimta? Yawwa. In kuma a lokacin in ya yi shi ya haɗa da na sabulu, tunda kafin ya shiga ihrami ne. Kafin ya shiga ihrami ko ya yi amfani da sabulu mai ƙanshi, babu komai. Hakanan sanya turare ya halatta kafin shiga ihrami. Shiga ihramin ana nufin me? Fara talbiya da ƙudurta niyya da fara talbiya shine shiga halin ihrami. Amma in kafin nan ne, kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ba da labari, ta sanya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama turare kafin ihraminsa a Dhul-Hulaifa, lokacin za su bar a Madina a miƙati, ta sa masa turare. Matarka ta sa ma turare a jiki, ba a jikin wannan kayan ba. An fahimta? A jikinsa, a wuraren da gumi zai iya tsatsagowa, an gane? Irin su ƙasan hamata da sauransu, mutum ya sa turare a nan ba komai. Kafin ya sa wannan kayan, ko kuma ko da ya sa, yau ko ya sa wannan farin kayan, zai iya sa turaren amma ba a jikin shi farin kayan ba. Ya kiyaye wannan. Yauwa, sai ya sa turare, sai kuma ya fara talbiyarsa. An fahimci abin? Yauwa. Sai ce wa ya tajarrada. Ya ce wa ya tajarrada saboda ma'atufi ne akan an yi hurima, ko? Shi yasa ya zama da nasaba. An gane? Qabla an yi hurima wa ya tajarrada min makhit thiyabi. Zai wanka ya kuma tajarrudi, ya tsiraita kansa daga makhit thiyabi, ɗinkakkun kaya ko kayan da aka yi tafsilin su aka yayyanka su a tsari irin na kaya da ake sawa a yi hannun riga ko a tsarin riga, ko da ba a ɗinka ban aka yi wannan tafsilin yadda tela yake yayyanka kaya, in ya yi su da ga riga, ga riga an san ga hannun na dama ga na hagu ko ga kuma an ware wando daban, to wannan makhitu thiyabi ne. Ana fahimta? An hana wannan, sai mutum ya bar shi Sai sanya iya wannan gyauto da mayafi. Ana fahimta? Gyauton da zai ɗaura a ƙugunsa da kuma mayafin da zai yafa a kafaɗarsa. Ana ganewa? Yawwa. Wa yatajarrad min makhit thiyabi wa yustahabbu lahu. To sai yanzu kuma in muka ɗauki siffar, kaga an yi wanka, an shiga ihrami, ana talbiya ko? Tunda ya gaya mana da ake talbiya. To yanzu a ci gaba da talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mutum ya ta ambatawa, yana ta ambatawa. Wa yustahabbu lahu, kuma mustahabbi ne gare shi, an yaghtasila, yayi wanka, lidukhuli makkata, dan shiga Makka. Wannan asalinsa hadithin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin sahihinsa, babu al-ghusl lidukhuli makkata. Haka ma ya sanyawa abin, saboda kamar da muka sani fiqihun al-Imam al-Bukhari ana gane inda ya dosa a ina, a tabwibin da yake, a tarajimi. A nan ya sa wannan babi, sai kawo hadithin Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar ya yi wanka daga miƙati, kuma da suka taho yana talbiya ya zo Zitiwa, sunan wurin Zutuwa, Zutuwa. In ka sa ba'un ta abin nan hurufin jarra shine bi Zituwa. Sai ya tsaya a nan, suka kwana a nan, sai ya yi wanka dab da shiga Maka. Shi wurin yake yana cikin wuri kusa kafin shiga harami, in an baro Madina kafin a shiga Maka, shi a ɓangaren Zutuwa duk ya haɗe da Maka yanzu. To sai ya tsaya a nan ya yi wanka, sannan ya shiga. Wannan wanka malamai suka tattauna a kansa. Shin nan gashi ya ce mustahabbi, wasu malamai sun ambata mustahabbi saboda faɗin Ibnu Umar cewa ya hakaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan wankan. An fahimta? Shi yasa aka ambaci istihbabinsa. Malamai a zamanin yanzu sun faɗi cewa in yana da sauƙi, mutum zai iya wannan wankan ya samu wuri. Ko abin nufi, in bai tsaya a Zutewa ɗin ba, ya ƙaraso masaukinsa, ya aje kayansa, tunda dama yanzu idan mutum ya taho daga miƙati aka zo Maka, ba harami ake zuwa a aje mutane su fara shiga su fara tsawafi ba ko? Ana kai mutane masauki sai su aje kaya. To a nan mutum kafin ya tafi haramin zai iya yin wani wankan, sai ya zama shine wannan wankan da ake nufi. Ana fahimta? Kamar da malamai duk sun faɗi wannan, a zamanin yanzu mutum zai wannan. In kuma mutum ya taho, Malam Uthaymin yana cewa in daga Zulhulaifa mutum ya taho zai iya sake wani wanka. In kuwa miƙatin da yake ba shi da nisa ne, Rabigh da ina ne, ko saukarsa Jidda ya yi wani wankan ko makamancin wannan, to ba sai ya sake wanka wajen sake shiga garin Makka ba, zai iya fara ɗawafinsa haka. Ana fahimtar wannan dai da tattaunawa ta malamai akan wannan, amma dai ya ambace shi a matsayin istihbabi saboda wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar wanda al-Imam Bukhari ya ruwaito shi. Wallahu a'lam. Yace lahu an wa yustahabbu lahu an yaghtasila li dukhuli Makkah. Sai ce wala yazalu yulabbi dubura salawati, ba zai gushe ba yana yin talbiya a bayan kowace sallah, mana a ƙarshen kowace sallah, mana in ya idar da sallah. Nan dubur ba yana nufin a cikin sallah ƙarshen sallah ba. Ana fahimta? Yawwa, dubur nan yana nufin ba'da taslim, bayan ya sallame. Yawwa, domin talbiyar ba ta cikin addu'o'in da ake a cikin sallah ko? Amma in ya sallame daga sallah to sai ya ci gaba da labbaik Allahumma. Shi yasa dama yayi atsafin da ya ce a ina ne? Wala yazalu yulabbi, ba zai gushe ba yana yin talbiya. Nan maqsudin sa ba magana akan duburar salawatin ba, mahallin Yin saboda yayi atsafin wani mahallin a wuri, sai ce wa inda kulli sharafin. Yau domin abin da ke so ya nuna, ana yi bayan sallamewa daga sallah, to sai a koma talbiya. Haka nan lokacin da za a hau wani hawa, in a mota ake ko abin hawa kake, sai aka hau wani wuri mai tudu, shine sharafin, to shi ma sai mutum ya ci gaba da yin wannan talbiya. Ana fahimta abin? Yawwa. Wa inda mulaqatir rifaqi, haka nan in an haɗu da abokan tafiya. Yawwa, an misali tunda kun ga yana siffanta aikin haji ne yadda ake yin sa da abun hawa mai rai, dawaki ne da raƙuma, ko wannan sun huta, wannan kuma suna tafiya, wannan sun yi zango, ana cin abinci, sai wannan kuma sun bi wannan hanya, wannan sun bi wannan hanya. In aka haɗu to a ci gaba da wannan talbiya. Kuma talbiyar da maza za su riƙa raf'in sauti, za su riƙa ɗaukaka sauti, labbaik Allahumma labbaik. Ba kunya ake ji ba. Nan za ga mutane da yawa sai su yi wani gum tun daga tahowa daga miƙati har a zo maka, wani baccinsa yake ce. To dama dai akwai gajiya, ba matsala mutum ya yi baccin, to amma ba wai shi ne aikin da za ka yi ba. Kai ta talbiya, kai ta talbiyan nan, in ka gaji sai ka huta. Yawwa, in kuma bacci ya zo sai kai bacci. Ana gane abu? To amma nan ya yi ta'aki, ya yi ƙarfafa wannan wurin ne cewa in an yi sallah za a ci gaba da talbiya. In an samu wani hawa tudu to shi ma za a ci gaba da talbiya. In an haɗu da wasu abokan tafiya shi ma a ci gaba da talbiya. An gane? Wa inda mulaqatir rifaqi, sai ce wa laysa alaihi kafratul ilhahi bidhalika. Ba wajibi ba ne a kansa ya nace wa yin hakan. Yawwa, ba lalle ba. Mustahabbi ne, an so yin hakan, amma in ya gaji ya huta. Sai ce fa'iza da khala makkata. To mu tsaya nan ko? Tun da dama ɗan gugu tsutsurawa muke karatun namu. In aka zo kan fa'iza dakhala makkata sai mu tashi a darasinmu na gaba. A ban ran biro rubuta na manta nawa. A ban na injiniya. Bismillah. Yawwa, daga baya na rubuta insha Allah. Da haka mun tattauna abubuwa nawa? Wanka ko lokacin ihrami, da cire kaya ɗinkakku, da sanya libasul ihram. Sai me? Fara talbiya tukun, taho da talbiya. Sai kuma wanka na biyu. Ko bayansa sai kuma shi ita talbiyar akan hanya ana yin ta koyaushe. Yawwa, bayan sallah ko in an hau tudu, in an haɗu da abokan tafiya. Sai kuma ya zancen kada a yi ilhahi, sai kuma zai magana akan fa'iza da khala makkata amsaka ani talbiyati. In ya shiga Makka sai ya dakatar da talbiya. Yawwa, sai a yi ɗawafi. In ana ɗawafi ba talbiya ake ba, addu'o'i ake, ko karanta alƙur'ani ko wasu zikiri, istighfari, salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu. Ana fahimta? Yawwa, babu kamar da za mu zo mu ji, ba wasu addu'o'i na musamman wanda za a je ka sayo littafin addu'o'i ko ka sa wani mutum a gaba yana ta yi kana amsawa, duk wannan bai zo a sunna ba. Sai idan mutum bai san komai ba, akwai jahilci tare da shi, kuma ba lokaci ne na koyon ba, ba shi da lokacin koyo, tun da dama shi aikin haji ana koyonsa hatta a aikace. Yawwa, in baka zauna ka karanta a gun malami, to in ka zo yi a aikace kada ka rikice, domin wani wuri ne wanda idan mutum ya zo din zai iya rikicewa, bal zan iya cewa lalle ma ya rikice, sai wanda Allah ya ba shi natsuwa da kwanciyar hankali. Kuma musamman yana da muhimmanci mutum ya aikin haji tare da ɗaliban ilimi, tare da ɗaliban ilimi da malamai. Duk inda ka samu group da akwai malami a ciki zai nuna muku yadda ake yi, to wannan ya fi maka. To idan yana yin addu'o'insa a bayyane, dan ka maimaita a bayansa, amma kar ka ɗauki wannan karantarwa ce ko sunna haka ta karantar, wannan ya amsa ko wannan ya sako wannan su yi amshi, Bai zo a haka ba. A sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu wannan. Amma a babin ta'alimi, ka matsi malami dan ka koya, shi kawai nake faɗi wannan. An gane abin? Yawwa. Shi ma dai abin da yafi ka zauna ka koya kafin ka zo. Kuma yanzu ga bitoci nan ana yi a ko'ina, ana zaunar da alhazai kafin su tashi, a faɗakar da su. Duk da haka dai za ka ga wani ba da malamin bitar yake hajjin ba, malamin bita daban, mai haji daban. In ya je kuma ba kowa da ya sani, yanzu nan sai ya birkice, sai ya rikice da kwarjinin wurin, musamman ga wanda bai taɓa zuwa ba. Yana ganin wurin wani ya fashe da kuka, ko daga ya ga ɗakin Ka'aba. Zaka gaba ɗaya ma sai ya ɓalle shi da abokan nasa, ya yi nan wasu su yi can, sai a hargitse gaba ɗaya, ba a san lokacin ma da za a sake haɗuwa da juna ba. To kuma kullum dai mutum ya zama yana da tare da waɗanda za su shiryar da shi, yana da muhimmanci. Wasu ƙasashe sukan yi alhazan su zama group group, ko ina kuma a sa malami da zai guiding ɗinsu. Tunda guide ɗin da aka fi buƙata shine mai ilimi, ba kawai iya wanda zai ɗaga tuta yana bin su yana ta sauri, yi mai ƙarfi, su kuma wasu daga cikinsu ba su da ƙarfin da za su iya jurewa binsa. Waɗannan abubuwa ne dai insha Allah muka shigo cikinsu, abin da ya shafi faɗakarwa a kansu insha Allah za a yi. Aikin haji a karance daban, a aikace daban. Duk yadda ka karanta shi, duk yadda ka karanta, duk shekara za ka yi haji, amma za ka ga in dai lokacinsa ya zo, to fa sai ka ɗauko littafi ka sake karatu. Ba abu ne da ake yin sa yau da kullum kamar sallah ba, ko sallah rana sau 5. To kun ga ko ita ai ba mu haddace ta yadda ya kamata ba. Sallah gashi kullum muke yi sau 5, amma ba a yi itiƙanin ayyukanta ba. Akwai wanda za ka yi mamakin yadda yake sallah har yanzu. Ya ƙi zuwa a koya masa a karance, yana yi ne yadda ya ga ana yi a masallaci. To ballantana abin da sai sau ɗaya a rayuwa, ba a shekara ba, sai wanda yake yi zai maimaita, shi za a ce sau ɗaya a shekara. To amma duk da haka za ka ga yana buƙatar mutum in lokacinsa ya yi, lokacin hajjin ya yi, kuma yana da niyyar zai haji, to ya je gun malami a karantar da shi. In kuma ɗalibin ilimi ne, to ya yi muraja'ar gwargwadon abin da zai iya na littattafai. In an ɗauke shi ma ya ba da fatawa, to yana da kyau ya itƙanin mazhabar da mutanensa suka iya. Yauwa, a tafiyar mutanen ƙasarsu, musamman akwai waɗanda ba ma karatu ne da su ba, kuma suna tambayar mutane da yawa. To ya san yaya fiƙihun aikin haji yake a mazhabar da mutanen garinsa ko ƙasarsu suke tafiya a kai. Ya iya alal aƙal, ko da yana da tarjihi a babin wasu wurare da yake yana da ilimin sanin wani abu, to amma ya san yadda abin yake. Ana fahimtar abin? Yawwa. Allah dai ya sa mu dace. In muka zo dai wuraren tambihi za mu ƙara tambihi. Allah muke roƙo ya ƙara mana ilimi, ilimi mai amfani. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ta'ala muke roƙo ya biya wa kowa daga cikin mu buƙatunsa na alheri. Allah ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Akwai wasu daga cikin 'yan uwa namu da masu karantarwa, ɗaliban ilimi, malamai da suka yi rashin wasu daga cikin iyayensu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. Su Malam Abubakar Muktar Yola, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna da Malam Kabir Abubakar Asghar a Zaria, shi ma cikin daren nan ya rasa mahaifiyarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu baki ɗaya. Allah ya ba su ladan da'ar da suka yi musu a rayuwa. Allah ta'ala ya sanya su a aljanna tare da iyayensu. Duk wanda Allah ta'ala yake ya raba shi da wani masoyinsa a nan duniya, Allah ya haɗa su a aljanna. Allah ya kyautata ayyukanmu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam. Wuri mene?